In ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar a mujallar na 7 shafi na 695, ya ce lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya iso garin Madina, hankalin Yahudawa ya tashi. Mutumin da suke ta faɗa zai zo fato gashi ya zo. Larabawa nan bisa dukkan alamu fa gashi sun karɓe shi, kuma abin da ya kawo mu ƙasar nan kenan. Sai suka yi mitin, me ya kamata mu yi? Suka ce to duk yadda za a yi fa ya kamata mu tura mutum guda da zai je tabbatar mana shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Idan ko shi ne, to gaskiya mu yi ƙoƙari mu bi shi, don abin da ya kawo mu kenan. In ko ba shi ba ne, to mu sayar da za mu yi zama mu tsakaninmu da wannan. Sai kenan suka ce to gobe sai a tura mutum. Washe gari sai suka zaɓi wani malamin su ana kiransa Abu Yasir bin Akhtab. Sai dai kuma shi asali ba jinin Banu Isra'ila ba ne, Balarabe ne ya rungumi Yahudanci, kuma ya yi ilimi a Yahudancin, ya zama yana cikin manyan malamansu. Suka ce Abu Yasir, kai za ka tafi ka ji mana maganganun Muhammadu ɗin nan, in ka jiyo ka zo mana da bayani da kuma hangenka, me ka gani a kai. Ya tafi ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji maganganunsa, ya kuma ga siffarsa, ya lura da ɗabi'unsa. Shikenan ya dawo, aka sake haɗuwa aka yi mitin. Bayan wurin taro ya cika sai ya ce musu ati'uni ya bani Isra'ila, ku yi min biyayya duk abin da zan gaya muku ya ku ƴan uwa. Fa inna hadha an-nabiyyu alladhi kunna nantaziru, kun ga wannan wallahi shine annabin da muke jira. Na ji maganarsa, babu ko shakka magana ta annabin Allah ce. Na ga siffarsa, wallahi siffar nan ta annabin Allah ce. Na lura da ɗabi'arsa, ɗabi'arsa ma ta annabin Allah ce. Domin annabi ba shi da girman kai. Abin mamaki shine lokacin da manzon Allah ya sauka a Quba, mutane daga garin Madina zuwa ake, don kafin manzon Allah ya zo Madina babu gida ɗaya da ya saura a garin face musulunci ya shiga. Tuni musulunci ya gama da garin kafin ma manzon Allah ya taho Madina, shi yasa annabi ya fifita hijira ya koma Madina. To sai ana sha'awar a ga manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya zo Quba, mutane fa sai ta dadowa ake daga cikin gari ana zuwa Quba. Kun san abin mamaki da suka zo suka samu ga annabi na zaune ga Abubakar. To Abubakar yana da furfura, sai suka ɗauka Abubakar ɗin ne manzon Allah. Kowa ya zo sai ya gaisuwa wajen Abubakar, shi manzon Allah yana gefe yana zaune saboda tawali'u ba amma gane shi ba. Ashe kun ga siffa daban da shari'a. Ba a siffanta mutum a ce ai wane yana da siffa ta shari'a. Da a ce akwai siffar shari'a da ba a manta manzon Allah ko? A'a, kowa ya zo sai ya faɗi sannu da zuwa ya Rasulallah, Abubakar ya amsa, diya da mu. A'a, to ganin gashi da furfura da kasumba da wane ne, shi ma manzon Allah yana zaune a gefe, shi kuma manzon Allah ba shi da furfura. Ana nan kowa ya zo ya gaisa ya zauna, kowa ya zo ya gaisa ya zauna. Can sai na Abubakar ya ga abin fa ba na karewa ba ne. Ga rana ta fito, annabi na ta karɓan gaisuwa, har rana tana bugun manzon Allah yana ta zufa, annabi dai bai tashi ba. Sai na Abubakar sai ya ɗauki mayafinsa ya tuɓe, sai ya je ya rufe kan manzon Allah. A wannan lokaci da Abubakar ya haka suka ce, oh, wannan ne manzon Allah. Kaga da ba a gane ba saboda tawali'u da rashin girman kai. Ya ce musu wallahi mutumin nan annabin Allah ne. Shikenan yana gama faɗa ya wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, kun gani da yake kabilan su ɗaya ko? Ke balarabe ne, kaji ya ce wai annabi ne. Oh, wai da yake balarabe ne, saboda haka ya yi son kai, shi yasa ya ce annabi Muhammad gaskiya ne, dan kabilar su ɗaya. To ba mu yadda ba, ba za mu bi shi ba. Al-Husayn bin Salam, wancan malami na Yahudu, ya ce to bayan manzon Allah ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari, hankalinsa ya kwanta. Ranar sai na tashi na tafi gunsa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3938. Ya tafi ya ga manzon Allah, ya ga bayi da siffa ta makaryaci. Ya ji maganar manzon Allah, maganar dai ba ta yi kama da ta makaryaci ba. To saura abu ɗaya ya rage masa kafin ya musulunta. Shi wannan ba Yahuda, shi yana yi ne domin kansa ba don Yahudawa ba. Saboda haka duk mitin ɗin da ake bai dame shi ba. Sai da ya bari manzon Allah hankalinsa ya kwanta, A gidan Abu Ayyuba ya taho, ya sallama, manzon Allah ya karɓa masa, ya ce inni sa'iluka an salatin, na zo ne in maka tambaya akan abubuwa guda uku. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, babu wanda ya san amsan abin da zan tambaye ka sai annabin Allah. Idan ka bani amsa na tabbata kai annabi ne. Na farko, ma awwalu asharati sa'a, menene abu na farko cikin alamomin tashin kiyama? Me abu na farko da zai auku daga cikin alamomin tashin kiyama? Sannan na biyu, wa ma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna? Idan yan aljanna aka tattara su aka shigar da su aljanna, lokacin yan aljanna suke shiga aljanna, wace liyafa ce ta farko da Allah yake musu? Wani abinci ne na farko da Allah yake ba su a matsayin karɓan baƙi, wato liyafa ga yan aljanna? Sai na uku, wa ma balul waladi yanzu ila abihi aw ila ummihi? Me yasa idan an haifi yaro sai yayi kama da ubansa, wani yaron kuma yayi kama da uwarsa? Ina so ka gaya min amsan abubuwa guda uku ɗin nan. Babu wanda ya san amsan tambayoyin nan guda uku sai annabin Allah. In ka bani amsa to na tabbata kai annabi ne. Sauran abin da ya rage min kenan kawai. Yana rufe baki sai manzon Allah ya murmushi, ya ce akhbarani bihi anif Jibrilu anifan, ai ɗazu ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya zai bani labarin amsar. Kamar dai an san kana tafe, ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya min amsa abubuwa uku ɗin nan. A Jibrilu kace zaka aduwul yahudu min mala'ika, ai cikin mala'iku ba maƙiyin Yahudawa irin Jibrilu, shi ya kawo maka labarin nan. Allah yake cewa qul man kana aduwwan li Jibrila.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
A wanda ya kasance maƙiyi ne ga mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, shi dai Jibril ɗin nan ne ya saukar da wannan abu a zuciyarka. Musaddiqan lima bayna yadayhi, Qur'anin nan yana gaskanta littafin da ya gabace shi, wa hudan, kuma Qur'anin nan shiriya ne, wa bushra lil mu'minina, albishir ne ga masu imani. Wanda fassarar wannan ayar yana ma tafi kusa nan insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zan baka amsan tambayoyi uku nan da kai min. Tambaya ta farko da kake cewa ma awwalu ashratu sa'a, menene abu na farko daga cikin alamomin tashin kiyama, wato sa'ar ƙarshe? Na'am, an ce abu na farko, amma ba haka ake nufi ba, wato ana nufin alama ta ƙarshe wadda daga ita sai tashin kiyama. Sai aka ce awwalu ashrati sa'a, bi ma'ana na ƙarshe da aukuwa shine kenan cikin manya, domin daga ita ba abin da ya saura sai illa kawai mala'ika ya busa ƙaho. Manzon Allah ya ce fanarun tahshuruhum min al-mashriqi ila al-maghribi, wata wuta ce da Allah zai turo a wannan duniya. Wannan wutan za ta kori mutane daga gabacin duniya sai ta haɗa su da yammacin duniya. Daga yammacin duniya sai daga gabacin duniya sai ta haɗa su da yammacin duniya. Wuta ne Allah zai turo a ƙarshen duniyan nan. Daga wannan wutan babu wata kuma babbar alamar tashin kiyama da ta saura illa busa ƙaho. Shi yasa yake cewa ma awwalu ashrati sa'a min ashratil kubra, domin alamomin suna da yawa, akwai manya akwai ƙanana. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na 13 shafi na 82 ya ce iradatu ta'mimil hashr, da aka ce wutan za ta tattara mutane gabas zuwa yamma, ba wai a yamma za a yi tashin kiyama ba, ko a'a gabas za a yi tashin kiyama kaɗai. La khususal mashriqi wal maghrib, iradatu wato innama hiya iradatu ta'mim lil hashri, ana nufin kenan za a tattara yan adam a waje guda kafin a tada duniyar nan. Akwai abubuwa muhimmai da ya kamata mu sani, wannan magana ce mai tsawon gaske. Muhimman abubuwan nan su ne, na farko, wannan abin da mala'ika ya gaya wa Annabi Muhammad, amsar da mala'ika Jibril ya ba wa manzon Allah game da tambayar Al-Hussein bin Salam. Ita wannan wutan da Allah zai turo ta ba a lahira ba ne, a nan duniya ne.
Ga Fathul Bari, mujallal na 11, shafi na 380, da kuma sharhu Sahih Muslim na al-Imam an-Nawawi a juz'i na 17, shafi na 194, ko a tazkira na Imam al-Qurtubi, shafi na 198, ko al-Nihaya fil Fitan wal Malahim, littafin Ibn Kathir, shine mujalladi na farko, shafi na 230, at-tazkira na Imam al-Qurtubi. Malaman sunna sun tabbatar da cewa wannan wutan za ta auku ne a ƙarshen duniya, ba a farkon kiyama ba, a ƙarshen duniya. Abu na biyu shine, wato hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim a babu zikir Dajjal. Ka duba babi na Sahihu Muslim da ya magana akan siffofin Dujal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wannan wutan da za ta bayyana, a lokacin da za ta bayyana babu musulmi, duk duniya kafirai ne, ba musulmi ko guda ɗaya. Domin manzon Allah ya ce Allah zai turo wata iska, ita wannan iska tana da daɗi, za ta fito ta yankin Yaman, wata iska ce mai laushi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fata'khudhuhum tahta abatihim, wannan iska in ta kada, in ta shiga ƙarƙashin hammatan musulmi, fataqbibu ruha kulli muslimin aw mu'min. Duk mutumin da yake musulmi ne ko mumini ne, to Allah zai amshi ransa. Allah zai turo wata iska a ƙarshen duniyar nan, wannan iska za ta amshi, za ta ɗauki rayukan masu imani da musulmai. Shi yasa Annabi ya ce ruha kulli muminin wa muslimin. Mutumin da yake musulmi ne Allah zai amshi ransa, wanda yake mumini ne Allah zai amshi ransa. Wa yabqa shirarul nasi, manzon Allah ya ce a shararun mutane su za su saura a duniya. Waɗannan ashararun mutane gaba ɗayan su kafirai ne, ba musulmi ko guda. To waɗannan mutane ne wutan nan za ta bayyana a wannan zamani a kansu. Allah shi kare mu. Abu na biyu shine wannan wuta za ta fito ne ta yankin Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana haka nan. Hadisin yana Sahihul Jami'in, hadisi na 3603, hadisin Abdullahi bin Umar. Manzon Allah yake za ta fito ne min Adan, madinatun fil Yaman, a wani gari da ake kiransa Adan, wani birni da yake ƙasar Yaman, wanda wannan birnin yana nan har yanzu. Manzon Allah yake daga wannan birni ne wannan wuta za ta fara fita, amma za ta game duniya ko ina. Sannan a Sahihu Muslim da kuma Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 6871, hadisin Abdullah bin Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da inda za a tara mutane. Manzon Allah yake za a tattara mutane ne gabas da yamma, kudu da arewa. Yanhazu nasu ila muhajir abihim Ibrahim. Za a kai mutane ainihin gurin da kakan mutane din yayi hijiran farko, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da Annabi Ibrahim ya hijira daga ƙasar Iraq, don mahaifarsa kenan. Annabi Ibrahim alaihi salam asali mutumin Iraki ne. Da yayi hijira daga Iraki ya ce inni muhajirun ila rabbi sayahdin, ina mai kaura zuwa ga Ubangiji na, Allah zai shirye ni, zai zaba min gurin da zan tafi. Sai Allah ya zaba masa ƙasa mai tsarki, ya ɗauke shi da ƙasar Iraq ya kai shi ƙasar Filistin, ita ce ake kira ƙasa mai tsarki, ƙasar Kudus. To nan ne za a tattara mutane kafin a yi tashin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa satakhruju narun min Hadramaut aw min bahari Hadramaut qabla yawm al-qiyama tahshuru an-nas. Wuta za ta fito daga yankin Hadramaut, wanda za ta kora mutane ta tattara su kafin a yi busa cikin ƙaho, kafin a yi tashin kiyama. Wannan wuta za ta tara mutane zuwa ƙasar Filistin, ƙasa mai tsarki, wato ƙasar Qudus. A nan za ta tara mutane sannan a yi busa cikin ƙaho. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana yadda siffan tafiyan za ta kasance. Manzon Allah yana cewa wasu za ka ga mutum biyu akan dabba, mutum uku akan dabba, wa arba'atun ala ba'irin, mutum huɗu akan raƙumi, wa asharatun ala ba'irin, sai ma ka samu mutum 10 akan raƙumi guda. Ana dai tafiya, kuma ba hali ka ce ba za ka yi tafiyan ba. Taqilu ma'ahum haythu qalu, in gajiya ta kama mutane, tafiya ta yi tafiya da rana, mutane za su huta, ita ma wutan sai ta tsaya, mutane su huta saboda kar ta matsa musu. Amma in ta tabbata kun huta, sai ta rarake su, shi ne aka kama tafiya. Wa tabitu ma'ahum haythu ma batu, manzo Allah yake kuma in an kai inda wutan ta tabbata ya kamata mutane su huta su kwana, sai wutan ta dakata.
Dama mutane suka ga wutan ba ta zuwa, ya ce to yanzu alamar dai an ba mu sarari kenan mu kwanta. To ya su kwanta. Gari na wayewa wutan ba ta sauraron su, za ta aukan musu kawai sai su kama tafiya. Wasu na gudu, manzon Allah ya ce wasu suna tafiya, wasu gudu suke. Shine wani yake tambaya manzon Allah ya ce ya Rasulullah, a ce mutum biyu za su hau kan raƙumi, mutum uku, ina ababen hawa sun ƙare ne? Kamar yadda kai yanzu za ka yi tambaya ina mota, ina jirgin sama, ina babur, ina keke. Kafin a yi tashin kiyama a aƙidar musulunci, aƙida ta sunna, duk wata na'ura da ka san sani sai ta bar aiki. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce ina dabbobi, sai manzon Allah ya ce yulqillahu al-afata ala dhahri, Allah zai jefa wata annoba akan dabbobi. Duk wata dabba da ɗan adam ke iya hawanta, Allah zai jefa mata wata annoba, ba za ta yi aiki ba. Hatta la ya baka baharun, raƙumi ɗin nan baka samun sa sai ka wahala. Manzon Allah yake hatta innar rajula la yakuna lahu al-hadiqa al-mujiba, zaka ga mutum yana da wata babbar gona wadda yake sha'awar ta, yake take wato mai kyau, gona mai kyau, yana samun amfani a jikinta. Fa yu'tiha bi sharifi, in ya ga mutum yana da raƙumi, tsohon raƙumi, tsoho tukub, sai ya ce in baka gonan nan ka bar raƙumin nan ma. To wa zai karɓi gona? Kowa yana gudu, ga wuta na tafe. Manzon Allah ya ce fala ya qadiru alaiha, bai iya samu. Dukiyarka zaka ɗauka ka ba da saboda ka samu raƙumi, manzon Allah ya ce wallahi baka samu, saboda komai na duniya a wannan lokaci aikin banza, ba a son shi, tun daga wuta na tafe. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Husayn bin Salam ya masa wannan tambaya, manzon Allah ya bashi amsa, ya ce alama ta ƙarshe, bayanin ta yana da yawa, wato shine yake nufi da alama ta farko, ita ce wannan wuta da za ta bayyana, wanda daga bayan wutan ba abin da ya saura illa tashi kiyama. Yasa manzon Allah yake cewa alaihim taqumu sa'a, akan waɗannan kafirai ne kiyama za ta tsaya. Allah ka kare mu. Manzon Allah yake tambayar ka kuma ta biyu, ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3938, ya ce amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, da kake tambaya menene abincin farko da yan aljanna za su ci, liyafa ta farko da za a yi ma yan aljanna, fa ziyadatu kabidil hoti, wato wani ɗan ƙari ne da yake jikin hantan kifi, shi ne Allah Maɗaukaki zai yi dafa shi, bi ma'ana a yi ma ‘yan aljanna liyafa a kiyama. Kar ma ka riƙa tunani yaya kuma hantar kifi, ba ma fa kifin ba, hanta na kifi, kuma ba ma hantan kifin ba, ziyadatu kabidil hoti, akwai wani ɗan ƙari a jikin hantan kifin. Ka duba Fathul Bari, Ibn Hajar yake hiya al-qit'atul munfarida al-mu'allaqa fil kabidi, ba hantan kifin ba, akwai wani ƙari kaman ƙari, wato wata tsoka ce ta fito daga jikin hantan kifi, tsokar ƙarama ce. To ita wannan tsokar ita ce abincin 'yan aljanna na farko, wato ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wa 'yan aljanna liyafa da ita. Yaya kenan za a dafa? A'a, wani irin kifi ne wannan kuma ka bar wa Allah sani. Tambayar dai da aka yi kenan, ko manzon Allah ya ce yau ga amsa, tunda ba a nan za a ci kifin ba ko? To ina dalilin ka sani? Sai ya ce to amma tambayar ka ta uku, to ammal waladu, ka ce yaro, don me yasa yaro kan ɗauki siffan uwarsa, wani yaron kuma ya kama da ubansa? Ta ina ake samun wannan? Sai manzo Allah ya ce to fa idza sabaqa ma'ur rajuli ma'al mar'ati, idan maniyin namiji ya riga a maniyin mace, na za alwalad, sai shi wannan mijin ya ja siffan ɗan, wato ɗan sai ya ɗauko kamansa. Manzo Allah ya ce wa idza sabaqa almar'atu ma'a ar-rajuli, idan ko matan ne maniyin ta ya riga na namiji, na za'atul walad, sai ta janye kamannin wajen yaron, wato sai ɗan ya ɗauko kamanta. Akwai bayani mai tsawo game da wannan, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta dalilin da kan sa mutum ya ɗauko kaman uwarsa ko kaman ubansa. Akwai hadisai masu ɗimbin yawa, ba hadisi guda ba ne. A taƙaice dai Annabi ya bashi amsa, amma in ka duba Sahihul Bukhari da Sahih Muslim zaka ga waɗannan hadisan suna da ɗimbin yawa. Yace masa to ka ji amsa da yasa yaro kan yi kama da ubansa ko ya kama da uwarsa. Wani ma yaron ba zai ɗauko kaman ubansa da uwarsa ba, sai a ɗauko kamannin kakansa na shida, wanda shi kansa uban ma bai taɓa ganin kakan ba, sai a ɗauko a bama ɗan.
Don haka ba sharadi ba ne ɗanka ya ɗauko kamanka ko ya ɗauko kaman gyatumarsa, ba sharadi ba ne. Da fatan mu gane. A Sahihul Bukhari hadisi na 3911, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan amsa, ya ba shi amsa ta farko ya gamsu, amsa ta biyu ya gamsu, amsa ta uku ya gamsu, yana gama faɗa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida ba abin bauta sai Allah, kuma na shaida kai manzon Allah ne. Saboda abubuwan da duk yake buƙata yanzu sun cika. Ya ga siffar manzon Allah, ba siffar makaryaci ba ce. Ya ji maganar manzon Allah, ba maganar makaryaci ba ce. Sannan ya zo ya yi wa Annabi tambayoyi, waɗannan tambayoyi kuwa ya karanta su ne a littafin Attaura. Tambayoyi ne masu wuyan amsa, matuƙar ba annabi ba ne ba wanda ya san amsar su. Kaga ashe ya gwada maka mutumin yayi nisa a ilimin Attaura. Tunda Annabi ya bashi amsoshin, yanzu ya gamsu, sai ya musulunta. Yana musulunta, manzon Allah ya ce mai sunanka? Ya ce Al-Husaini. Ya ce daga yau sunanka Abdullah. Shi yasa ake kiransa Abdullah bin Salam, malamin Yahudu. Da musuluntarsa kafin ya tashi sai ya ce ya Rasulullah, innal Yahuda qaumu buhtin, kaga yan uwana Yahudawan nan masharranta ne, miyagun mutane ne, ba zan so wani mutum ya ji labarin na musulunta ba tukuna, sai ka je gaban taro ka tare Yahudawan nan, fas'alhum anni, ka tambaye su game da ni. Shin a cikin taro ka yi tambaya waye wane a cikin ku? Ina son su ba da shaida a cikin taro, jama'a kowa ya san matsayina, saboda duk magana da za su yi daga baya a kaina ya zamanto alheri, kada ya zama sharri. Idan suka ba da kyakkyawar shaida a kaina a cikin taro, to mawuyaci ne daga baya kuma duk wata kalmar da za su faɗa na ɓatanci a kaina ta yi tasiri. Ina son ka taimake ni da wannan. Manzon Allah ya ce ba komai, ce na yarda, ka taimake ni. Fas'alhum anni qabla an ya'lamu bi Islami, fa innahum in ya'lamu anni qad aslamtu, in sun san na musulunta, qalu fiya ma laysa fiya, za su faɗi wata magana a kaina abin da kuma bani yin sa, za su faɗi cewa ina yi, wato za su yi min sharri. Sai Annabi ya bari ranar suna cikin wani wurin taron su, ranar bikin su, akwai wani biki da suke. Manzon Allah ya bari sun haɗu, da suka haɗu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen wannan taron. Yana zuwa ganin sa kuwa duk sai suka yi shiru ana sauraron shi, saboda suna daraja manzon Allah tunda ya samu karbuwa a garin Madina. Wuri da ya ce ce musu ya ma'ashar Yahudi, ya ku taron Yahudu, aruni 12 rajulan, ku nuna min mutum 12. Kun san zuriya 12 na Banu Isra'il, to ku nuna min mutum 12 da za su musulunta, yashhaduna Allah ilaha illallah, waɗanda suka shaida ba abin bauta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma su shaida cewa Muhammad Manzon Allah ne. Ku ciro mutum 12 kawai da za su yi kalmar shahada. In kun yi, ni kuna muku alkawari, ya huttu Allahu an kulli yahudiyyin tahta adimi sama'i al-ghadab alladhi ghadiba alaihi. Allah zai yafe ma duk wani bayahudan da yake ƙarƙashin rumfan sama, in dai saman nan tana masa rumfa, bayahude ne, to Allah zai yafe masa wancan fushin da yayi tun akan kakannin kakannin kuɗin nan. Da za ku bani mutum 12 kawai su musulunta, to Allah zai ɗauke fushin nan da ya yi muku tun daga kakanninku. Mutum 12 kawai. Sai suka yi shiru, ba wanda ya ce wa Annabi kala. Annabi ya sake cewa ya ku banu Isra'il, ina so ku nuna mu mutum 12 yashhaduna Allah ilaha illallah, yashhaduna annahu la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, waɗanda za su shaida cewa ba abin bauta sai Allah ko Muhammad Manzon Allah ne. Idan aka samu mutum 12, ya hutu Allahu an kulli yahudiyyin tahta adimi sama al-ghadab alladhi ghadiba alaihi, Allah zai yafe ma dukkan wani bayahudi wannan fushi da ya masa. Ba su tanka wa manzon Allah ba. Annabi ya sake faɗa sau uku, bakinsa uku, ba wanda ya ce markala, wato a shiru ma amsa ne, ba za mu musulunta ba mu. Ta wuri ya yi tsit, suna jiran me Annabi zai faɗa na uku. Kun san manzon Allah yana da hikima, dama Annabi ya san ba musulunta za su yi ba, ai ya dai faɗa ne dan ya ja hankalinsu, kowa ya shiru. Sai da Annabi ya tabbata wuri ya yi shiru, sai Annabi ya ce ayyu rajulin Al-Husain bin Salam fikum. Kun san Al-Husain bin Salam Wani mutum ne a cikin ku, ya ina matsayinsa, mutumin kirki ne ko mutumin banza? Sai suka ce a khairuna wa ibn khairina. To ai a cikin mu ba wanda ya fi shi, kuma babansa ma haka, zamanin da ya rayuwarsa ba wanda ya fi babansa. Wa afdaluna, shi ya fi mu duka garin nan. Wa ibn afdalina, kuma babansa da shi ya fi duka Yahudawa. Wa sayyidina, da haka shugabanmu ne, wa ibn sayyidina, dan shugabanmu. Wa a'lamuna, shi ya fi mu ilimi, wa ibn a'lamina, kuma babansa ma shi ya fi wato zuriyar Banu Isra'ila ilimi. Don haka wannan babban mutum ne. Faqala, sai annabi ya ce, ara'aytu min aslama Abdullahi bin Salam, shin kuna ganin da Abdullahi bin Salam ɗin nan da Al-Husaini ɗin nan zai musulunta? Kuna ganin wai annabi yana faɗa ya suka katse mar hanzari, a a'azahu Allahu min zalika, kar ka karasa maganan nan, kar ka karasa, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi. Wannan da nan sun katse hanzarinsa. Hasha lillahi ma kana li yuslima, bayyuwa yaushe zai musulunta? Sam ba zai musulunta ba. Annabi ya bari yadda suka yi shiru, sai ya ce, yabna salamin ukhruj alaihim, ina Ibnu Salam, fito. Sai Abdullahi ibn Salam ya fito cikin taro. Faqala, sai ya ce, ya ma'ashar al-yahud, ya ku taron Yahudu, ittaqullaha, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron sa. Fa wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda ba abin bauta face shi, innakum la ta'lamuna annahu rasulullah, dukkan ku ɗin nan kun san cewa wannan mutum manzon Allah ne, wa annahu ja'a bi haqqin, kuma kun sani ya zo da gaskiya. Da gangan kuke haka. Ai da faɗin haka sai suka katse hanzarinsa shi ma, kabarta sharruna wa ibn sharrina, makaryaci, kaga masharranci cikin mu, babansa da ya fi kowa sharri a cikin mu. Kaga nan da na sun canza. Faqala, sai ya juya ya kan da annabi, sai ya ce, to haza ma kuntu akhafu ya rasulullah, kaji ko abin da nake jin tsoro, shi yasa nace ka faɗa a gaban jama'a. Nan da nan har sun canza shaidan su suka bani.